Cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci ministan tsaro da sauran hukumomin tsaro a ƙasar da su tabbatar da ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su a harin da 'yan ta'adda suka kai garin Kasuwar Daji da jihar Neja, yayin da adadin waɗanda suka rasu ya zarce 50. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne maharan suka farwa mutane yayin da ake cin kasuwa, inda suka kashe mutanen da har yanzu ba a san adadinsu ba, sannan suka yi garkuwa da wasu da dama. Da yake bayani, Abdulrahman Bala Gambo, ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar yankin Borgu, ya yi bayani kan yadda wannan hari ya kasance.
Sun shigo kasuwa, suka zo suka tadda mutane, kawai suka fara ɗaɗɗaura mutane maza da mata, suka ɗiga musu yankan rago. Zuwa maganin da nake yi yanzu da kai, an samu gawa guda 42. Ɗazun da ma an ƙara cewa a daji kuma an ƙara samu ɗaya, sun bi hanya kuma sun samu wayansu sun ƙara. Yanzu haka ma ba a san iya adadin gawan da ake nema a cikin dajin nan ba.
Wannan sabon hari dai na zuwa ne daidai lokacin da jami'an tsaro a Najeriya ke ikirarin kakkaɓe 'yan ta'adda, abin da masanin tsaro Detective Awal Dirmi Iya ke cewa wannan lamari daban takaici yake.
Hari ne wanda yake mai ban takaici, mummunan hari, kuma hari ne da yake nuna cewa gaskiyar magana har yanzu Najeriya ba su shirya akan 'yan ta'addan nan ba, saboda 'yan ta'addan nan za su iya zuwa su ɗauki awoyi har ya kai 10 ko fiye da haka, kuma suna operation kuma babu wani ƙalubale. To kin ga wannan yana nuna cewa gaskiyar magana wato har yanzu da sauran aiki a Najeriya.
Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kwashe sama da sa'o'i 10 suna wannan ɗanyen aiki ba tare da jami'an tsaro sun kai musu ɗauki ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar ƙwato bindigu da alburusai da dama a ƙaramar hukumar Takum da ke jihar Taraba, biyo bayan wani samame da suka kaddamar sakamakon bayanan sirri da suka samu. Cikin wata sanarwa, jami'in yaɗa labaran rundunar haɗin gwiwa ta JTF ƙarƙashin Operation Whirl Stroke, Laftanar Ahmad Zubairu, ya ce sun samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 har guda 13. Laftanar Zubairu ya ce sun kaddamar da samamen ne bayan wasu bayanan sirri da suka samu. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta kama wasu Indiyawa 22 waɗanda ma'aikatan jirgin ruwan MV Aruna Huliya ne, kuma ana zargin su da safarar ƙwaya mai nauyin kilogram 31. Jami'an hukumar ne dai suka ƙwace ƙwayar a tashar jiragen ruwan Apapa da ke jihar Lagos. Cikin wata sanarwa ƙarshen mako, mai magana da yawun NDLEA Femi Baba Femi ya ce jami'an sun kuma kama wasu ƙarin muggan ƙwayoyi da aka tsara safarar su zuwa ƙasashen Zambia da Birtaniya daga Najeriya. Kiraye-kirayen sakin tsohon shugaban Nijar Bazoum Muhammad da ya shafe watanni 30 a tsaye wato a tsare na ɗaukar sabon salo bayan da magoya bayansa da suka hada da wasu abokansa a Dakar, babban birnin Senegal, suka kafa wani kwamiti da ke kira ga manyan duniya su taimaka a sake shi. Tahiru Garka na cikin kwamitin na G25 na neman sakin hamɓararren shugaban na Nijar, ga abin da ke cewa.
Yau mun shiga wata 30 da General Tchiani ya yi juyin mulki a ƙasarmu ta Nijar. Tun lokacin nan yana tsare da shugaba Bazoum da mai ɗakin shi. Kowa ya san cikin wane irin tsanani ne ake tsare da shi cikin fale. Mutane ba su zuwa ganin Bazoum, an raba shi da mutane, an raba shi da ɗiyan shi ma ba su ganin shi. Wannan kira da kwamiti ya yi zuwa ga shugabannin ƙasashe, zuwa da shugabannin manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, kuma ya kamata duka 'yan Nijar kowa ya tashi ya tsayin daka a sako Bazoum, domin sako Bazoum shine a gaskiya shine zai ƙara ƙarfin haɗin kai da zumunci cikin ƙasarmu ta Nijar. Ko gobe mu muna goyon bayan, tunda mu tun daɗewa ma mun gai cikin abubuwan da muke kokowa na a kuma bisa demokaradiyya, kuma a saki shugaba Bazoum.
Tahiru Garka da ke neman sakin hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum. A Burkina Faso ana zaman ɗarɗar bayan yunkurin juyin mulki da ake zargin cewa an samu nasarar daƙile shi. Kuma tuni rahotanni ke cewa an kame sojoji da dama da ake zargin na da hannu a sabon yunkurin. Magoya bayan gwamnatin mulkin sojin sun amince cewa an yi yunkurin juyin mulki. Ko da yake har kawo yanzu babu ta wata sanarwa a hukumance da ke tabbatar da haka. A cewar majiyoyin tsaro, an shafe tsawon makonni jami'an Bayanan sirri na sanya idanu kan lamarin. Ba wannan ne karan farko da ake yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban mulkin sojin na Burkina Faso ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Kamaru Sines ta yi kira da mambobinta su tsunduma yajin aiki na gargaɗi na kwanaki 10 a dukkan jihohi 10 daga yau Litinin har zuwa ranar 14.